To shi zaman fadanci yana da gaba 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 guda wajen biyar. Ya danganta da gabar da ake. Abu na farko da ake yi shine ziyara, courtesy call, ziyarar ban girma.
Kamar ya?
Kamar jami'an gwamnati, kamar yanzu management na Guarantee Radio su haɗu su kai wa sarki courtesy call, ziyarar ban girma.
Naji.
Da waɗannan ake
Da su ake farawa. Da wayanda suke shigowa jihar domin wannan ziyarar ta ban girma.
Ministo, jami'an gwamnati ne, manyan kamfanoni ne, makarantu ne, ofishin jakadanci ne na ƙasashe, duk suna zuwa.
makarantu ne, Dama sun zo sun bi tsarin da ake yi, an sa su a layi ko? Ba kai tsaye kawai za su tafi ba.
Dama an ba su lokaci.
Nawwa, na'am.
Da kafin sarki ya fito a soran Ingila ake yin wannan abin. Tunda shi soran Ingila a nan sarkin Kano Abbas suke breakfast meeting da Turawa. Haka ne? Daga nan kuma sai aka mayar da shi gurin karɓar baƙi na hukuma. Su Margaret Thatcher da anan suka abin nan, su Queen Elizabeth duk sun zo nan gurin.
Firaministan Ingila ta da da sarauniyar Ingila.
Yawwa, ita wancan sarki Sunusi na ɗaya ne ya sauke ta, wannan sarkin Kano Ado ne, Margaret Thatcher.
Allah sai. Tana nan kuwa?
Ban sani ba.
Ci ba ana jin ɗuriyarta, ta gama nata zamanin.
Ta daɗe.
Ta tsufa.
Kamar ta mutu ba.
Au, ta rasu?
Kamar, amma dai a shada a kanki ban sani ba.
A sha ai ba da ni tambaya ne dan ji, na san kai ne mai bincike.
Ba yoyo kuma.
Ai kai ne mai bincike.
Ai binciken da nake.
Na daɗe rabon da in ji sunan nata, Iron Lady ɗin nan da ake mata take da shi. Ta daɗe tana yi.
To shi wannan kamfaninnika ne da waye, kowa dai a nan ake zuwa.
Na'am.
Ƙa'ida shi ana zama ne a tsarin zama na zamani.
Na'am.
Su baƙin za su hau kujera su zauna.
Masha Allah.
In sun zauna, in sun yi gaisuwa gaban sarki, za su hau kujera su zauna. In suka zauna, hakiman su ma suna zama a kujera.
Kowa a kujera yake.
Shi kuma sarki yana kan Yawwa, ba su lasifika su faɗi abin da ya kawo su, dalilin zuwansu.
karagarsa. Gaskiya ne.
Su yi bayani, in sun yi bayani, sarki shi kuma zai mayar, zai karɓa, shi ma zai yi bayani, ko yayi da Hausa ko yayi da Larabci.
Gaskiya ne.
Daidai ne. Amma baya yi da Turanci.
Baya yi?
Da Turanci.
Sai dai da Hausa?
Sai dai da Hausa.
Allah sarki, kuma gashi duk Turawa ne, duk sun yi manyan.
To daga cikin hakiman, 'yan majalisa, su kuma sai su Fassara musu baƙin.
fassara. Su ɗari muke nan.
A hakimai ba.
Oke, hakimai ne? Oke, ba yaran sarki ba.
Su Galadima, kowane ne.
Zai iya fassara.
Eh, za a iya sa shi
ya fassara bayanin sarki.
Bayanin da sarki
zuwa harshen Turanci.
Amma kuma sarkin fa ya overriding wannan, ya yi abin da ya daidai ne.
To idan ya yi turancinsa kawai.
To ai za ki ga duk sarakunan da suka ji turancin, daga kan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, akwai gurin da aka nuna su an yi interview da su da Turanci.
Allahu akbar.
Har zuwa kan Aminu Ado.
Turancin nasa kuma mai daɗi wallahi.
So da haka ma'ana akwai gurin da za su yi magana da Turanci.
Da Turanci.
A nan ɗin ma suka ga larurar su yi, ko suka ga ba wanda zai masa fasara yadda suke so, sai su yi
sai su yi abin kawai, tunda ai ana ji.
Ai dama rashin yin turancin wato wani abu ne na girmama kai.
Harshe, ƙwarai da gaske. Girmama harshen ka da kishin.
Amma in ya zo da larurar bayan da za a yi,
sai a yi turancin. Ai kaga kai ma yawanci lectures ɗin da ake a wajen tarurruka, ai Hausa ce kake juya ta ta koma turancin, kai ta fesa ta a gurin. An zo gurin daktan turanci.
Wani yaro shi Faisal.
Abin
Amma dai yawanci dai Larabci da Turanci ake yi. Kin ga sarkin Kano Sunusi shi ko da yake wannan a gidan gwamnati ne, ai har Faransanci yayi.
Oke, yakan yi Abin zai shawa.
ba laifi ba ne. To idan aka gama da waɗannan, to sai sarki ya fito waje, sai su dama su za su fara fitowa waje, sai su yi layi su jera. Akwai yaron sarki da zai tsaya a tsakiya gurin.
Masha Allah.
In ya tsaya, an aka gama jera, sai a sanar da sarki, shi sai ya fita. Sarkin ya zo sai ya cike wannan gurbin.
Allahu akbar.
Kin ga da ya zo ɗaukan hoto za a yi, sai a ɗauka.
An gama da su.
Zamanin Sarkin Kano Sunusi, shi saboda bakin lokacin wani zubin da yake a fadar waje nan inda ake fadanci nan ake yi, sai ya fidda tsarin kawai in ya fito ya tsaya din, za a ɗau hoto da na farkon, to na biyun da na ukun da na hudun duk kowanne sai su dinga zuwa suna jera ana yanda in ya koma ya zauna, to ya zauna kenan. Kowa yana yi ne gwargwadon yadda zai iya.
Allahu akbar.
Idan yana da ciwon baya, aikin ga dole wani abin ba zai yi shi.
Sai ya zauna yi ya yi shi a tsaye da yawa.
Yawwa, da sauransu, yawwa.
Gaskiya ne. Sha Allah.
In aka ɗau hoto shi kenan, sarki sai ya koma, sai su tafi, sai wasu su shigo. Ba a fitowa lokacin har zamanin Sarkin Kano Ado, ba a fitowa sai an gama da waɗannan courtesy calls. Su a nan, kamar yadda na gaya miki, suna kan kujera, sarki yana karaga, ba a zama abu iri ɗaya da sarki.
Ai dole ne a bambanta. To kuma tambayar da mai saurare zai so ya ji daɗin ka amsa ita ce, idan mutum kamar mutane idan suka zo ɗin suna son su nemi wannan dama ta courtesy call a fadar mai martaba sarki, can Emirate Council za su je ko kai tsaye gidan sarkin za su zo su nemi, ya za a yi?
Akwai sakatare ai.
A nan fadar mai martaba? Na'am.
Shi za su
Fadar Kano. Masha Allah.
Ko private secretary ko emirate secretary, council secretary, ban san wane ne
wanda yake in charge ba.
Saboda aikin gidan gwamnati ma sukan iya nema, misali kamar minista ko wani abu. Ba wai gidan gwamna nake nufi ba.
Masha Allah.
To kin ga irin wannan ban san da wa suke yin abin nan din ba.
Za mu tambaya mu ji.
Yanzu akwai office na chief of staff ma ai.
Masha Allah.
Bayan private secretary, bayan council secretary, akwai chief of staff. To kin ga administrative channel din zai iya canjawa based on shi yanda sarkin yake son a yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi yasa.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin, amin. To idan aka ɗau hoto aka gama, to sai wasu gungun su ma su zo a haka, ko su nawa ne, sai an gama da su sannan a fito a yi wannan zaman fadancin da muka faro maganarsa.
Masha
To amma wasu kuma, kamar yadda na gaya miki, Sarkin Kano Sunusi, ina jin Sunusi na ɗaya ma har courtesy call ɗin shi ma watakila yana yi a nan fadar wajen. Muhammadu Sanusi na biyu a fadar wajen ake yin courtesy call ɗin, a nan kuma ake yin Zaman fadancin.
zaman mulkin.
To Sarkin Kano Aminu ma mun je sati 2 da suka wuce.
Masha Allah.
Mun je courtesy call descendants na Gwani Muktar families, abin nan association, family association ce tamu.
Masha Allah.
A nan fadar, a nan muka yi, aka yi courtesy call ɗin.
Allah.
Saboda haka yanzu ana merging ɗinsu a guri guda a yi. Kin ga yadda na ɗauko magana fitowar?
Kwarai.
To an fito ya zauna ɗin, sai kuma a yi Sai kuma a yi wannan na Na wannan courtesy call.
Ga kuma abin da ake. gaisuwar.
To daga nan in an gama courtesy call, sai gaisuwa. Mutane suna zuwa su yi gaisuwa. Kamar yadda na gaya miki, gaisuwa tana da ma'ana da yawa.
Ka faɗa.
Amma wannan dai da ake faɗi ta mubaya'a ce.
To, ta mubaya'a.
Eh.
To.
Ba ta neman ganin sarki ba ne, ba ta abu ba.
To.
Akasari wannan gaisuwar ta haɗa hadda idan an ma sarauta za ku zo godiya.
Shi ma zuwa ne na musamman.
Eh, ku zo ku gaida sarki a godiya. Idan an ma mutuwa, za ku taro dangin wanda aka wa mutuwar, ku zo ku yi wa sarki gaisuwa. Duk a wannan segment ɗin ake, a wannan gabar ta gaisuwa ce.
Masha Allah.
Saboda shi sarki baya zuwa ta'aziyya, amma yana zuwa janaza.
To, zai je abin ne tare da shi.
Eh.
Allahu akbar.
Amma in ya je, a ba wai zancen abin ne ba, zai je dai a yi Sallah tare da shi.
sallah.
Binnewa ma zai iya, ya danganta da yanda abin yake a wajensa.
Waye rasu.
Amma dai gaisuwa, ije ya muku gaisuwa ba haƙƙinsa ba ne. Ku ne da haƙƙin ku zo ku yi masa.
Tunda ku ne jama'arsa.
Yawwa, ku zo ku yi masa gaisuwa, ya yi asarar mutum.
Gaskiya ne.
Abin nan.
Gaskiya ne.
To wannan gaisuwa kenan. To akwai kuma wanda za su zo daga waje kawai su zo su yi. Wasu ma kyauta za a yi musu, su zo su gaya wa sarki cewar wane ya bani kyauta, wane ya bani riga.
Yaran sarki za su ce madalla, in ji sarki san barka.
Masha Allah.
Ko wani abu, ko mutum ya gaida sarki ya amma ya kawo gaisuwa, maybe chairman ne na Kumbotso Local Government.
Na'am, wata karamar hukuma.
In aka zo, in ya gaisuwa, to zagi zai gaya masa sarki ya ce a yi mar godiya. Chairman ɗin ƙaramar hukuma kaza, sarki ya ce a yi masa godiya. Su kuma yaran sarki su ce madalla, in ji sarki san barka.
Ka iya abin. Allah sarki. Kyautarsa ta shiga ko kuma gaisuwarsa ta shiga, an amsa mai daga bakin jama'arsa.
Wannan zancen godiya ne ma.
Godiyar na ce daga bakin jama'arsa.
Kamar yanzu ke ɗinnan ki tanadi ɗan kifin ki, wane ne ki kai, misali in kika je gaisuwa sai a ce Amina ta ce, ba wai lallai a ce ga abin da kika kai wa sarki ba, amma dai don ki san saƙon ya ishi sarki, zai alamtawa babban zagi. Babban zagi zai ce Hajiya Amina, sarki ya ce a yi mar godiya. Su kuma sai su kama sauran dogarawan yan uwan naki da sauran yaran sarki, sai su kama madalla, in ji sarki san barka.
Zan je to, zan je.
Me za ki kai?
Ba kifi ka ce ba?
Dan ruwa ne shi da za ki kai?
Kai ka faɗa da kanka. To zan kai turare.
To haka
tsarin yake.
Haka wannan gabar take. Duk masu gaisuwa an gama, to an gama gaba ta biyu a zaman fadancin fa, sai gaba ta uku. Su ne rahotanni da maganganu.
Masha Allah.
A nan shamaki zai fito ya tabbatar da duk masu gaisuwa sun ƙare. Idan ya tabbatar da sun ƙare, sai ya je ya shaida.
Allahu akbar.
Babu sauran masu gaisuwa, to sannan sai a shiga rahotanni kuma.
Ikon Allah.
Kin ga mutane ana gani a zaune sai aka kamar abu ake yi haka, ba haka ba ne. Da tsari.
A tsare yake, a tsare yake da cikakken tsari da ilimi a ciki.
To daga nan a wannan lokacin magatakarda shi zai karanto takardu. In kuma wasu rahotanni ne, yaran hakimai, misali an samu ɓullar annoba a gari kaza, za su zo nan su ga sarki.
Masha Allah.
A haɗo su da yaran hakiman, a haɗo su da takarda, a zo a karanta a gaban sarki. Inda wata tambaya da za a yi musu, a yi su ba da ansa.
Masha Allah.
Haka har lissafin magana ganin wata da a nan za a yi. In banda na Ramadan, Shawwal da Zulhajji.
Guda ukun nan kaɗai. Ta arewa.
Duk wata in an ga sabon wata sai an zo an faɗa, ba wai kawai na azumi ne ake ba.
Kaga shi wanda yake zaune a waje sai ya ɗauka kawai na Ramadana shi ake zuwa a ce gashi nan daga fada. Ashe kowanne ne.
Kowanne, ai sarki ne, shugaba ne, komai yana bi.
Wajibi.
Ba ya da hutu.
Allahu akbar.
Duk waɗannan, duk abin da za a yi a nan dai za a yi. Misali, akwai rahotanni da ake kawowa na cewar an sami ko rigingimu da sauransu, duk a nan za a karanta su, a yi taking action.
Na daɗi da na rashin daɗi.
To daga nan za a faɗi cewa takardu sun ƙare.
Masha Allah.
Sarki zai ce daidai ne. Babban zagi zai ɗaga maganar cewar sarki ya ansa. Ana gama wannan gabar, to sai a shiga gaba ta huɗu, ita ce ta sulhu, ta shari'a. Wanda za a kai su wajen zakka su kai su, wanda za a kai su, wanda yake shigo da makarayan a nan kuma kin ga can gaisuwa shamaki ne, nan kuma makaman ɗan rimi ne. Wani mai ƙara idan mata ne, kilishi. To a nan za ki ga kilishi yana da aiki uku.
Gaskiya kam.
Na ɗaya, shi da yaransa za su je su shirya shimfiɗar da sarki zai zauna. Na biyu, zai je ya kira hakimai.
Wajibi.
Na uku, Zai shigo da makaraya mata.
zai shigo da mata. Gaskiya ne.
Ba wanda baya da aiki.
Gaskiya ne.
In dai kaga ya ɗan kewaye rawanin nan ya tafi, akwai aikin da yake.
Akwai abin da yake a fadar Kano. To Allah ya kara musu daraja.
Saboda haka sarki zai abin nan tun dai daga 1976 da aka yi local government reform, sarki sai ya yi sulhu. In wani abu ne akan kai mutane, ana tura su hukumar gwamnati da ta abin nan.
Ko wani tallafi ne, sai a ce to a tura su hukumar zakka. Su suke karɓar kuɗin mutane don su ba wa In ma ko a kai su social welfare.
tallafa marasa shi ba. Ko gidan marayu.
Yawwa, ko haka dai, ya danganta da gurin. Ko ina ne, kai a matsayinka na mutumin gari sarki ka sani. To sarki shi kuma in ya ji sai ya tura ka hukumar da ta dace.
Gaskiya ne.
Ko wanda yake aikinsa ne. Wasu ma in sulhu ne aka zauna aka gabe ba, to sai a kai su wanda za a kai high court a kai, ya danganta da jurisdiction. Idan land matters ne, abu ne na ƙasa, sai ya tura high court. Idan abu ne na gado ko wani abu, sarki sai ya tura Grand Kadi, a tura Shari'a court.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai wanda yake aikinsa ne kullum haka yake ɗaukan makarayan ya kai su ma'aikatar shari'a. Idan an gama duk wannan ƙaraye-ƙaraye, makaman ɗan Rimi zai fito ya ce ba wani mai wata magana, sai ya faɗa sau uku.
A ji ko da saura ko babu.
In babu wanda ya ce,
aikin ranar ya ƙare kenan.
To shi kenan, sai ya ce Allah ya taimaki sarki, maƙaraya sun ƙare. To daga nan sai a fito a tashi, sai a yi bisa ga kyau, sai a sake yin wannan sayi.
Eh, a saye shi ya tashi.
Ya tashi, sai a biyo shi da waɗannan makaɗan, ana zuwa makurar tuƙe wasu sauran da rumfar ƙasa take wannan sai su tsaya.
Sai na gaba za su karɓa.
Na manta wannan suran, akwai inda za su tsaya. Sai kuma to amma a nan su shamaki za su rako shi a ciki, da ko ba su karɓe shi a ciki ba, a waje same su. Saboda su ai suna da alaƙa da hakimai, duk wani hakimi da yake son ganin sarki su zai samu. Nan ku an tashi, saboda haka za su rako sarki ne har cikin gida. Ana zuwa wani miƙatin za su cire raunansu su saka a hammata, wani ya taho kansa ba hular, wani ya sunce rawanin
ya bar ya saka hular a kafadarsa.
Ya saka hula. Akwai yanda ake matse shi kawai haka, sai kiga ya tashi ya koma gamansa kawai, sai amawalin sai a kewaya shi ya kullu, sai a riƙe hammata.
guda ɗaya a
Wani kuma zai cire rawanin ne da hular rawanin ya riƙe a hannu, yana da yar hula tashi kafiya na ce Wani kuma haka ma zai shiga da kansa.
sai dora a basa. Allah haka ne.
To haka za su bi shi suna takawa.
Abin sha'awa.
A ƙafa ya fita fadar, ko a doki ya fita, ko a wanne ne dai, haka za su bi shi. Idan a doki ne fitar, sai ya je wannan filin cediyar, wannan fitowar da ake yi har zuwa filin sauran bansarki da za a karɓa a hannun jakadu da babanni, duk haka take, ba za ta canja ba.
Haka za a sake bi.
In ya je filin cediya inda su babban zagi suke, to a nan doki yake, a nan zai hau doki. Ko kuma zai shiga sauran Ingila ya shiga, in ya fito ya hau doki, ya fito fadar wajen. Idan an gama dokin nan za a shigo, zai zo a kansa har ƙofar ɗakin da yake.
Masha Allah.
Yana zuwa, in ya zo ƙofar ɗakin aka riƙe tsaiwa, shine kamar labule kenan. Aka riƙe tsaiwa suka bi shi cikin sauran bakin. Suna shiga za su yi masa rangwame ya tsaya, sai a cire alkyabbar, A karɓi sanda, shi kenan su ninke su hannanta abin ga mai sauran baki, su fito, kowa ya tafi gidajen.
Alkyabba. Wato ita ce da hakkin riƙe alkyabbar shi?
Duk wani kayansa da ya na mulki a ita za su bawa.
Eh, tunda ita ce za ta shige da shi.
Za ta shige da shi.
Masha Allah.
Akwai inda suke zuwa su ɗauko, akwai inda suke zuwa su Su ma waɗannan takobin za a ɗauko su a da su a lankafe su ta cikin wannan Alkyabbar.
su ajiye. alkyabba.
Shi wannan muhucin da muka yi magana, ai ba na gini ba ne, muhuci ne da yake amfani da shi da kansa.
Ok, shi zai riƙe.
Da kansa yake, idan yana jin zafi ai shi yasa Sai ya yi firfita da shi.
sai ya firfita. To su ginai ba sa zuwa wannan zaman?
Eh.
To.
Saboda haka kin ga kenan in kika kalla za ki ga zaman fadanci ya haɗa abu nawa?
Abin da yawa.
Eh?
Abin da yawa.
Ya haɗa abu guda huɗu. Na farko ne ziyarar ban girma.
Ziyarar ban girma da baƙi suke zuwa su yi.
Daga nan sai gaisuwa da ake yi ta mutanen gari, musamman ran Juma'a. Ran Juma'a daga iya gaisuwan nan ba a zancen zaman ƙararraki da rahotanni ba fiye Daga nan sai a tashi, kuma mutane sun fi zuwa wannan.
saboda masallaci.
To kin ga gaba ta biyu kenan ta gaisuwa.
Wanda muka ce gaisuwar nan ta hada hada ta'aziyya da waye. Gaba na uku sai rahotanni. Daga rahotanni, gaba na huɗu sai zaman shari'a. To din an gama wannan fa, akwai kuma zaman majalisa. Dan an tashi ana fita, a nan za a yanke hukuncin naɗa hakimi ko menene dai haka dai, abin da majalisa ce za ta yi shi. Duk wannan akwai su.
Gaskiya ne. Masha
To wannan shine abin da za mu iya kawowa game da harkar zaman fadanci.
a wannan makon Masha Allah.